ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 9 ga watan Sha'aban, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 28 ga watan ɗai miladi Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunan Abi Dawud da kuma Minanul Mannani na babban malamin addinin Musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya mana isa, ya mana ikhlas. Muna cikin kitabus salati, babi na 24, babun fil mawadi'i allati la tajuzu fiha salatu, hadisi na 489. Mallan ya ce babun fil mawadi'i allati la tajuzu fiha salatu. Wannan babi ne wanda mallan ya kulla shi don bayanin wuraren da sallah ba ta halatta cikin su. Mallan ya ce haddathana Usman ibn Abi Shaybata qala haddathana Jarir an al-A'mash an Mujahid an Ubaydillah ibn Umair an Abi Dharr, daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ju'ilat liyal ardu dahuran wa masjidan. An sanya al-ardu ƙasa li gare ni dahuran, mai tsarki mai tsarkakewa, wa masjidan kuma wurin sallah, masallaci. Ita ƙasa an sanya mini ita mai tsarki mai tsarkakewa, sannan kuma an sanya mini ita masallaci. To wannan kuma shine asali zaman ƙasa mai tsarkakewa, ma'ana ana sallah bisa gare ta kuma ana taimama da ita. To cewar da yayi al'ardu, kaga yayi umumi ƙwarai da gaske. To da wannan hadisi, duk da dai sun ce a hadisin Imam Abu Dawud ya kaɗaita da shi, sun ce wannan hadisi waɗanda suka halattar da yin sallah da dukkanin huskokin ƙasa da shi suka kafa hujja, kuma da shi suka fassara wannan aya ta fatayammamu sa'idan tayyiban, wato huskar ƙasa. Suka halattar da yin sallah da turɗa, suka halattar da sallah da yin da yashi, suka halattar da sallah da duci, da su zarnihi, da su kwallin kura, da duk wani abu wanda a huskar ƙasa wanda aikin ɗan adam bai canza shi ba. Kai hatta haki, in ya zan wuri duk haki na babu turɗa, haki wanga ganye abin nan wanda ka daddale ƙasa yau, to duk da shi an ga wuri inda babu ƙasa wurin, to mutum ya samu shi taimama bisa gare shi yi sallah. To da wannan hadisi suka tahi, kuma mahiya duk ayyan mutu sun ta aka haka in ba Imamu Shafi'i ba, shi ya lizimtar da yin sallah da turɗa kawai, ya ce lalle sai da turɗa, saboda hadisin wannan Abdullahi ibn Mas'udin da ya ce waton an halatta mini yin taimama da turɗa, turɗa kawai ya bayyana da turɗa, bai ce huskar ƙasa, bai ce al'ardu ba ko as-sa'idu. Na'am. Sannan kuma shine asali zaman kowane wuri in dai ga ƙasa na, duk inda ka samu ka yi sallah, wannan shine asali in ba wuraren da shari'a ta toge ba. Da shi yasa mallan ya fara kawo wannan hadisi. Na'am.
حدثنا سليمان بن داود قال أخبرنا ابن وهب قال حدثنا ابن لهيعة ويحيى بن أزهر. Da Ibn Lahi'a da Yahya ibn Azhar sun ban labari an Ammar ibn Sa'ad al-Muradi an Abi Salih al-Ghifari anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu marra bi Babila, ya shuɗa ga alƙayyar Babila. Babila Iraki kenan, Kufa ita ce Babila. Yanzu da Babila ana kiranta, da ana kiranta da Babila, yanzu kuma Iraki ita ce Babila, musamman Kufa ita suke kira Babila. To ya shuɗa ta Babila shi Abu Salih al-Ghifari, ya ce muna tare da Ali ibn Abi Talib ya zo ga Babila. Wa huwa yasiru, shana tahiya, yana cikin tahiya. Faja'ahu al-mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya zo mai yu'adhdhinu li salati al-asri, shina mai kiran sallah, ma'ana shina mai neman izini ga yin sallar la'asar. Ga wata riwaya kuma bi salati al-asri. To falamma baraza minha, lokacin da Sayyiduna Abi Talibin ya hita minha daga Babila, amara al-mu'azzina, sai ya hori mai kiran sallah, fa aqama salata, ya iqama sallah, ya tsaye da sallah. Wai yana nufin lokacin da suka kawo ga nan Babila, to sai ba a yi sallah ba, an kan yi kira lokacin da sallah ta yi, lokaci ya yi, to sai bai tsaya ya yi sallah ba har sai da suka hita daga wannan alƙarya ta Babila. To sannan bayan sun ƙetare ta, sannan Ali ibn Abi Talibin yassa mai kiran sallah yayi iqama, to sannan aka yi mi, aka yi sallah. To falamma faraga, to lokacin da Sayyiduna Ali ibn Abi Talibin ya kare daga sallar nan, kala ya ce, inna hibbi alaihi salam, haƙiƙa masoyina alaihi salam, wanda jinka Allah ya tabbatar mai masoyina. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaide shi da haka nan, ya ce rajulun yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Mutum wanda yana son Allah, yana son manzo Allah, sannan Allah na so ne, manzo Allah na so ne. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. To shi na ya ce haƙiƙa masoyina sallallahu alaihi wasallama nahani an usalliya fil maqbarati, ya ce ya hane ni in yi sallah cikin makabarta, wa nahani an usalliya fi ardi Babila, sannan ya hane ni da in yi sallah cikin ƙasar Babila, fa innaha, haƙiƙa ita, mal'unatun, wadda an kal'ana ce ita ƙasar Babila. Yace ya hane shi Ali ibn Abi Talibin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane shi da shi sallah cikin makabarta. To ita sallah cikin makabarta, wato mallamai sun ɗan yi ɗumumuwa a kanta. Imamu Ahmad da sahabbai ne, wato Hanabila gaba ɗai, sun ka tayi akan haramcin yin sallah cikin makabarta mutlaqan, da wadda a tsohuwa, da wadda a sabuwa, da wadda an ka tone, da wadda ba a tone ba. Ga masaba Imamu Ahmad ya tahi akan haramcin sallah, da kuma idan ka yi ta cikin makabarta to lalle sallar babu ta. Sannan ko da an tone ta ko an shinhiɗa wani abu sama wanda ka ruhe waɗannan tsohin kila ƙasusuwa ko wannan turɗa ƙasa wadda an ka tono ta kaburbura, ko an shinhiɗa wani abu bisa gare ta, to lalle dai sallah ba ta halatta, kuma in an kai ba ta inganta ba. Ƙaulan wahidan, da shi da almajirai ne duk sun kai abin nan. Haka nan kuma ko wurin da an kai gehe cikin makabarta na inda ba kaburbura suke ba, a yi masallaci gehe, duk dai sun ce haramun na a yi sallah ciki. Don haka su dai ga Hanabila gaba ɗaya mutlaƙan ba a sallah cikin makabarta, inda adda kaburukan da inda babu kaburukan, ko gehen da babu kaburuka an kai masallaci, ba za a yi sallah cike ba. To su kuma Shafi'awa sun rarrabe tsakanin kaburuka da waɗanda an ka tone da waɗanda ba a tone ba. Sun ce in dai makabarta tana nan, makabartar ta ba a tone ta ba, ba a tona abubuwan da a ciki ba, to babu komi don mutum ya yi sallah ciki, babu komi. Sannan in kuma an tono ta yazan an kaga akwai alamun, waton alamomi na kila akwai abin da bai alamomi kila na najasa na jikunkunan mutane, misali za a cewa sauran jikunkunan mutane, sun kace to ba shi halatta a yi sallah cikinta.
Amma idan ka koma gehe ka yi sallar ka inda babu waɗannan abubuwan, to sallah ta yi. Haka idan aka tono aka shinhiɗa wani abu mai kabri, to in ka yi sallah babu komi. Kaga ya saba mu almajiri ne wa almajiri ne Imam Ahmad kenan. To su kuma Malikiya sun ka tai akan halaccin yin sallah cikin makabarta babu karhanci, da tsohuwa da wadda asabuwa babu karhanci, inda Imam Malik. Amma dai sun ce wai halaccin, amma dai Imam Malik ya ce makaruhi na, ga Malikiya sun ce makaruhi na ka yi sallah ga makabarta cikin kaburukan wanda makaburukan kuma ba tsahi na ba, ba dudugaggi na ba, akwai alamar jikunkunan mutane ciki, na kila ana sa ran kila ƙazamta ta mutum wanda ya ruɓe da ƙasa da sauran abin nan na tsutsotsi da sauransu. To sun ka ce makaruhi na, amma har sallah ta yi. Haka shi Imam Malik gare shi ko makabartar kahiraita ya ce babu komi, sallah ta halatta. Allah ya samu dace. Na'am. Haddasana Sulaim ko irin wanda mun kai na ku an al-Hajjaj ibn Shaddad an Abi Salih al-Ghifari an Ali bi ma'ana Sulaiman ibn Dawuda, wato daga Ali ibn Abi Talib, amma da ma'ana hadisin Sulaiman ibn Dawud wanga da muka gabatar suwa. Sai dai shi ya ce falamma kharaja, falamma kharaja, can da ya ce falamma baraza. To ga wannan riwaya sai ya ce falamma kharaja makana falamma baraza, wurin falamma baraza shi ɗaya na bambancin. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد تحول السند وحدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma nan kenan riwayar Musaddad, can da ya ce haddasa Musaddad kai tsaye ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amma wa qala Musa fi hadisihi, Musa ya ce ga hadisi ne ya ce fi ma ya hasabu Amrun, ga abin da Amr ibn Yahya kazato. Kenan ga wannan riwaya ta Musa ibn Isma'il, wato abin da a tabbatacce zamo wa hadisin mursali. Tahowa ce marfu'i ta taho bisa ga zato na ɗaya daga cikin ruwatu ɗin, shine Amr ibn Yahya. Shi ce yana zaton Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana. Ka gane? Eh, amma abin da a tabbatacce zamowa ta mursali ga wannan riwaya. Amma daga cikin ruwatu akwai wanda ya ce yana zaton hadisin an ɗaukakashe shi an jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kenan ba magana Abu Sa'id al-Khudri ta ba, wadda ga wannan riwaya ta Musa ibn Isma'il abin da an mahi inganci zama ne mursali. Kenan dai hadisi an rawaice shi ta hanya biyu, an rawaice shi ta hanya wajen uku, an rawaice shi ta hanyar Musaddadu marfu'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mauqufi gawa ga Abu Sa'id al-Khudri ba. Sannan ta hanyar Musa ibn Isma'il an ruwaice shi marfu'i, wai mursali. Amma kuma daga cikin ruwatu akwai wanda ya ruwaice shi marfu'i bisa ga zato, shine Amr ibn Yahya. To shine aka san shi bayani. Yace shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce annan nabi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce al-ardu kulluha masjid, ƙasa dukkaninta masallaci ce, illa al-hammama, sai ɗakin wanka makewayi, wal maqabaratu da makabarta. To su ɗaya an ka toge daga cikin mi, daga cikin wurin da aka yi sallah ciki. To mun yi bayanin dai saɓanin da mallamai sun kai, daga cikin Imamu Malik shi ya halartar da yin sallah cikin makabarta mutlaqan. Haka Imamu Shafi'i ya ɗaya ƙaidi na wadda an ka tone da wadda ba a tone ba. Imamu Ahmad ya ce akan cewa ba ta halatta mutlaqan. Na'am. To haka nan ɗakin wanka, shi ko ɗakin wanka shi ko saboda tanazzuhi, tanzihi, ɗakin wanka ba yoce ba. Larabawa suna da Tsari wanda munan kamar ba mu da shi, ba su haɗa matsugunni da wurin wanka. Alkhala'u daban, alhammamu daban. Ɗakin wanka daban, ka shiga ka yi wanka, ba a kewayawa, ba a hitsari. Alkhala'u makewayi daban, inda aka yi biyan buƙata. To in ka ji an ce alhammamu, kakka yi mai ɗaukat inda aka zuwa a yi najasa, ka ba shi fassarar alkhala'u, saboda munan al'ada munan game su muka yi, to su ko ba su haɗe su. Haka in ka ce alhammamu ka ce yoci, to ka haɗe kenan, ɗakin wanka kuma wurin mi, wurin biyan buƙata. To abin da yasa an ka ce an hana, suka ce saboda zaton ko ɗakin wankan na wani na iya yin hitsari ciki, sannan ba wuri na wanda adda tsafta ba haka, sannan in mutum ya kaɗaita babu abin da mutum bai yi shi kammala lalura ta shetowa ta wurin zato na mazannatu ne na wurin najasa. Shi yasa ko ga Malikiya makaruhi na kai sallah cikin ɗakin wanka. Na'am. Babun nahyi an salati fi mabarikil ibili. Babi kenan mai bayani akan hani ga yin sallah ga wuraren durƙusar raƙumma. حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن عبد الله الرازي عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء بن عازب قال ya ce سئل رسول الله, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an salati fi mabarikil ibili, ga yin sallah ga wuraren durƙusawa raƙumma, madurƙusa raƙumma, ma'ana inda raƙumma ka kwana, nan a gargen su. An tambaye shi yin sallah wurin da raƙumma ka kwana, gargen su kenan. Shi Bara'u ibn Azib ya ce haka nan. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu fi mabarikil ibil, kada ku yi sallah cikin wuraren durƙusawar raƙumma, fa innaha haƙiƙa su raƙumma min shayaɗi ne, daga shaiɗannun aljannu suke. Ai da aljannu na koko daga aljannu an ka halicce su. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ba ku kallon idanunsu idan sun botsare sun ka rikice, in ya fara hihid da idanun nan ya ce ai aljani na, ma'ana da cikin aljannu an ka talitto su. Sannan wasu ila an tambaye shi an salati daga sallah fi marabidil ganami, ga madurƙusayyi na tumaki da awaki, gargin tumaki da awaki. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu fiha fa innaha barakatu, ku yi sallah cikin wuraren da suka mi, wuraren da suka kwana, gargin tumaki, ma'ana babu komi a yi sallah ciki saboda su masu albarka ne. An ce daga aljanna an ka taho da su, suna cikin bisashe na aljanna. To wannan dai haka yake. To da yawa su masabar zahiriya sun tahi kan hani na haramci na in kai sallah babu. Haka Ibn Hazm ya ce lalle ba shi halitta gaba ɗaya ka yi sallah, waton a ba shi halatta ka yi sallah cikin wurin gargin raƙumma, in ka yi kuma lalle babu ta. Amma dai jumhuru na mallamai sun ɗau hanan nan akan karhanci. Yawa sun ɗau hanan nan akan karhanci saboda mi? Saboda raƙumma masu tsarki na, sannan a kashinsu da hitsarinsu mai tsarki na, hasali ba har magani ana yi da bolen raƙumi. Muka ce don haka ba don wata najasa ba. Yau tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah shana bisa ga taguwa tai, ashe inda tana da matsala da bayan sallah bisa gare ta. Yawwa. Hmm? Hmm? Ah, to, eh. Hmm? Da kwata mun gaba. Eh.
Babin da za a shiga yana da tsawo, sannan hutu za a yi. Sannan dai an kai ya kamata a sa dalilin nan cikin lokacin tashi.
A lalle. Sai mu tashi nan. Ni nan garin nan ma juz'i ya ƙare. A'a, ba nan ba, in an sa wanga. Mu jashi. To babu matayi umarul gulam bis salati. Wannan babi yana mana bayani yoshi ake horon yaro da shi sallah, yoshi ake umurtar yaro shi sallah.
حدثنا محمد بن عيسى يعني ابن الطباعي حدثنا إبراهيم بن سعد عن عبد الملك بن الربيع بن سبرة عن أبيه عن جده دق باباني شيني الربيع دق كاكاني شيني سبرة. نعم، سبرة بن معدن معبد الجهني. قال ya ce قال النبي manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mursabiya bis salati idza balaga 7 sinina. Ku hori yaro bis salati da yin sallah idza balaga 7 sinina, idan ya kai shekara 7, waɗanda su ne shekaru na farko na shari'a na abin nan na yaro wanda ya kai isa. Sannan na an ka ce a yi mai kaciya, ma a yi mai kaciya, sannan kuma a umarce shi da shi zanka yin sallah. Wato ya kai wata gaba mai muhimmanci ta rayuwa, a fara umurta ta da sallah, tashi ka yi sallah, ku tafi ku yi sallah, a matsa mai kuma a koya mishi na shi yi sallah bayan an yi mishi kaciyan nan. Wa idza balaga ashar sinina, idan ya kai shekara 10, fadribuhu, ku buge shi alaiha akan sallah. Idan yaro ya kai shekara 10, to lalle a sa tilasta mai shi yi sallah, a buge shi, amma bugu ba mai cutarsuwa ba, kamar yadda zai yi bayani hadisin da attahi. Idan yaro an kaga yana wasa da sallah da shekara 10 zuwa sama, to lalle a buge shi, bugu wanda zai bashi tsoro ya nuna mai lalle komai na iya faruwa gare shi. حدثنا مؤمل بن هشام يعني اليشكري قال حدثنا إسماعيل عن سوار شيني أبي حمزة قال أبو داود يتشي وهو سوار بن داود، شيني سوار بن داود، شي سوار أبو حمزة، شيني سوار بن داود أبو حمزة المزني الصيرفي، المزني الصيرفي. Nan sana'a ta yana sana'a kuɗi kenan. In an ce as-sayrafi, kamar yanzu mu ce ɗan canji, a ɗan canji ko kuma dori kuma wanda ka harka zinari da azurfa, ya as-sayrafi daga sarfa kenan. An Amr ibn Shu'aib, daga Amr ibn Shu'aib, an abihi, daga baba ne shine Shu'aib, an jaddihi, daga kakan uba ne shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shine kakan baba ne. Na'am. Qala ya ce qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinina. Ku hori ƴaƴayenku da yin sallah alhali suna yar ƴan shekara 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 sinina. Sannan ku buge su alaiha akan barin sallah wa hum abna'u 10 sinina, suna ƴaƴan shekara 10. Kenan dai yaro lalle da ya kai shekara 10 a tilasta mai, a matsa mai ya tashi ya sallah. In an kaga yana wasa ko yana ƙin yi, a buge shi, amma bugu ba mai cutarsuwa ba. Sannan wa farriqu bainahum fil madaji, ku rarrabe bainahum tsakaninsu fil madaji ga wuraren kwanci. In tare suka kwana cushe yara haka bisa shinhiɗa guda, to sun kai shekara 10, inda hali kowa a baya shinhiɗa ce. In tabar mata gare su, in katifa, in gadaje, gwargwadon hali dai wanda ake ciki ne na uwaye, to sai a rarraba su. Wasu mallamai suka ce idan an ba kowane yaro mayafi ne, to ya zama rarrabewa tsakaninsu, makin su kwanta a sa katon bargo a lulluɓe su, to sai kowane a sai mai nashi mayafi shi ya lulluɓe. Wato ma'ana dai gwargwadon halin shi mahaifi ko mahaifiya ko wanda ka kula da yaro. حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وكيع قال حدثني داود بن سوار المزني بإسناده، da irin wannan isnadin nashi dai, wa ma'anahu, da kuma ma'anar wannan hadisin da muka gabatar suwa. Wa zada, sai dai ya ƙara, wa idza zawwaja ahadukum khadimahu abdahu aw ajirahu fala yanzur ila ma duna surrati wa fawqa rukubati. Yace wa idza zawwaja ahadukum khadimahu, idan ɗayan ku ya aurar da hadimi ne, abdahu bawa ne, au ajirahu ko ɗan jangatai, to fala yanzur, kada shi dibi, ila ma duna surrati, zuwa ga abin da aka koma bayan cibiya, wato abin da duk a ƙasan cibiya kada a diba, ma'ana shine al'auran namiji, wa fawqa rukubati, da kuma saman goyya, sama ga goyya, wato kada ko bawan kana ko bawa naka, ka gane, ko bawa gare ka, to cikin hidiman nan yana ma hidima, to ga al'adar mutane in suna hidima tuɓewa su kai, to ma'ana kada ka kalli ƙasan cibiya ta da saman goyya ta, wato da bakin cibiya zuwa goyya su ne al'aura mugallaza. Ko bawa wajibi na ya rufe waɗannan, ba za ya yi mi ba, ba za ya bayyana shi su ba.
Haka nan in ka samu mutum aiki, ɗan janga ka ɗauke shi ne ma aiki, to kada ka kalli in ya tuɓe, to ka shi ƙoƙari shi ruhe da bakin cibiya ta zuwa gwanya ce. Al'ada 'yan mutum na aiki kamar in ana noma, za ka ga an tuɓe ire-iren aiki na ƙarhi hakan nan. Ƙala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wahima Waki'un fismihi. Waki'u ya yi wahami fismihi ga suna ne, sunan wa kenan? Ai fismi shehihi, ga sunan mallami ne, fa qallaba ismuhu bismi abihi wasma abihi bismihi. Eh, shi Waki'u kenan ina yake? Yace haddasani Dawud ibn Sawwar, makin Sawwar ibn Dawud ko kamar da mun ka faɗi can. Eh, an Sawwar, sai ya ce Dawud ibn Sawwar, makin Sawwar ibn Dawud. Kaga ai mun gabatar da Sawwaru Abu Hamzata, shi yasa nan ya ce Sawwaru ibn Dawud, shi Abu Dawud ya faɗa ga wannan hadisin da ya gabata na 495. To nan shi Waki'u da ya to sai ce Dawud ibn Sawwar, maki ya ce Sawwar ibn Dawud. To shi yasa ya bayani ne ya ce to nan mallam Waki'u shi wahami ya ɗauka, yana daga cikin awhamul khawas. Wahami ya ɗaukai sai ya ce Dawud ibn Sawwar, ya ɗauki uba ya aza wurin ɗa, aza wurin uba. Na'am. Warawa anhu Abu Dawud da Dayalisi hazal hadisa. Sannan shi Abu Dawud da Dayalisi ya rawaici wannan hadisi, fa qala haddathana Abu Hamzata Sawwarun As-Sayrafi, hadisin da ya gabata kenan. Yau don haka ashe Sawwaru shi an mai riwaya, ba Dawudu ba, ba Dawudu ba. Na'am. حدثنا سليمان بن داود المهري قال حدثنا ابن وهب أخبرنا هشام بن سعد قال حدثني معاذ بن عبد الله بن خبيب الجهني قال دخلنا عليه، mun shiga alaihi bisa gare shi, ai Mu'az ibn Abdullah kenan ko, mun shiga inda yake, fa qala sai ya ce limra'atihi, ga matatai, mata yusalli sabiyu, yoshi ya kamata yaro shi yi sallah, wai yoshi ya kamata a umarci yaro shi yi sallah? Fa qala tace kana rajulun minna yazkuru an rasulillahi, wani mutum daga cikinmu ya kasance shina ambatawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, annahu su'ila, cewa an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan mutumin da ya nuna sahabi na. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, daga lokacin da yaro shi ke yin sallah. Faqala wa idza Arafa yaminahu min shimalihi famuruhu bis salati. Idan yaro ya san dama ne daga hagu ne, to famuruhu bis salati, ku hore shi da yin sallah. Da yaro yayi wannan tamyizi kenan tun shekara 5. Don mahiwa yaro ɗan shekara 5 ya bambance tsakanin dama da hagu, ya san hannun tuwo, ya san na tutu. Eh, ai haka na aka ce ma yaro ko sai a tudda biyu a ce kash, a ce yanya ka sa hannun kashi, to sai a ɓata mai shi. Na'am. To da yaro ya bambance tsakanin hannun dama da na hagu, to a hore shi da ya sallah. Don haka yaro da ya shekara 4 zuwa 5 a ce ya tashi ya sallah, amma shi ba sai an matsa mai irin da ɗan shekara 7 ba. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mu tashi babu bada'il azan. Mun shiga wata gaba kenan. Alhamdulillah.